Ana yin sadaki da su, babu jayayya tsakanin malamai. To yau abin da yake za mu tattauna shine sadaki da abin da ba kuɗi ba, ba kuma kayan kuɗi ba, ma'ana amfani. Shin ana yi ko ba a yi? Shine malam ya ce wa fi man'ihi manafi'a wa ta'alimiha qur'anan wa ihjajaha wa yarji'u bi qimati amalihi lil fasakhi wa karahati kal mughala fi wal ajal qawlani. To akwai zantuttukan malamai guda biyu wanda kamar dai al-Imam Khalil bai iya rinjayar ɗaya daga cikinsu ba game da hana sadaki bi manafi, da abubuwan da suke amfani, kamar ya ce sadakinta shine zai nome mata gonanta ko zai mata girbi, ko kuma sadakinta shine a shagonsa da ke Kantin Kwari, zai ba ta hayansa ta ci amfaninsa na shekara 2, shine sadakin, ko kuma dai wani abu dai na kwadugo ko na ijara, haya da makamantansu, amfani kenan. Wa ta'limi ha qur'anan, ko kuma zai karantar da ita qur'ani har ta sauka, ko zai haddatar da ita wa'ansu surori kamar Suratul Baqara ko qur'anin gabaki ɗaya, shine sadakin ta, ya haddatar da ita. Wa ihjaja, ko kuma zai ɗauke ta zuwa aikin hajji, su tafi aikin hajji, ya ɗawainiyar ita har ta aikin hajji, shine sadakin. Wa yarju bi qimat amali lil faskhi, wanda idan an samu matsala a ijaran, a hayan da aka yi, aka ya ɓaci ko aka warware hayan, zai iya dawowa ta biya shi kiman wannan aikin. Wa karati, da karanci, ma'ana waɗansu ce to wancan yin sadaki da waɗancan abubuwan da aka ambata amfani, ko ya haddatar da ita alƙur'ani, ko kuma ya ɗauke ta ya ɗawainiyar ta zuwa aikin hajji, to waɗansu sun hana, shine ra'ayin Imamu na Malik. To karati, wasu kuma suka ce makaruhi, shine ra'ayin Ibn Qasim. Asbag kuma yake cewa ma ya halasta. To akwai saɓani tsakanin malaman Malikiya. To sai al-Imamu Khalil ya raba ya ce kal mughalatu fi, kamar tsada a cikin sadaki, makaruhi ne shi, ma'ana an karanta a cika sadaki. Duk da cika sadaki ya danganta, ana cewa an cika sadaki ne idan ana kallon halin mijin da matan, shine za a ce ko an cika ko ya an ya kamata. Domin abin da za a ce sadakin wani a ga da yawa, a wajen wani da wata kaɗan ne. Dan za ka ce sadaki 100,000, to a wajen wani an cika. Wannan shi a rayuwarsa ba bai taɓa samun 20,000 a dunkule ba. Wani kuma ka ce ma miliyan 1, shi ya mai daidai, saboda ba miliyan 1 ba wani abu. To haka ana kallon halin mijin da matan, shine ake iya cewa an cika sadaki. To in an cika sadaki an yi makaruhi, amma aure ya yi. Wal ajal, haka ma a aure bashi, shi ma malamai sun karanta, duk da mun ji bayani a baya, saboda magabata ba su cika haka ba, saboda kada ya kai ma ana sarayar da sadakin. To don haka waɗannan abubuwan guda biyu ya gitar su, saboda yana maganan karhancin yin sadaki da abu wanda yake amfani. To duka da ya ce akwai zantuka guda biyu. To wannan kenan. Sai cewa in amarahu bi alfin ayyanaha awwalan fa zawwajahu bi alfaini, fa in dakhala fa ala zawju alfun wa garima alwakil alfan in ta'adda bi iqrarin aw bayyinatin. To yanzu wannan wakilci aka samu saɓani, wanda mutum ya wakilta ya auro, ya an so masa aure. To shi ne sai ke cewa idan ya umarci wakilinsa cewa ka je ka auro man wacce, shine ayyana, ya ayyana ta ko ba bai ayyana ba, ce ka je ka auro man wata mata ko kuma wacce da sadaki dinare 1000, ka ce da yanzu naira 100,000. Fa zawaja bi alfaini, shi da ya je sai ya auro ta a 2,000, 200,000. Ya je ya ƙara masa.
Kila ya gaya ne ka ce haba 1,000, kawai ce 2,000, ya ga sun kaɗan, ya ƙara masa wakili. Fa inda khala, idan mijin har ya tare da matan, shi bai ma san hakan ba, to fa'ala zawju alfun, tunda ya yi dukuli da ita zai je ya cika wannan 100,000. Wa garimal wakilu alfan, ya je wakilin na ya biya shi, zai cika matan 100,000, ya bi wakili 100,000, amma da sharɗi in ta'adda, idan shi wakilin ya wuce iyaka ne. Kamar yaya? Bi ikirari, ya yi ikirari sai ƙwarai 100,000 ka ce, ni kuma na kawai na ƙara 100,000 a sama, to sai ya biya. Aw bi bayyinatin, ko kuma da hujja da dalili, a gaban shaidu aka yi cewa 100,000 ya ce masa, shi kuma ya je ya ce 200,000. To don haka a wakilai sai su san wannan hukuncin, to zai cika sa. Wa illa, idan ko bai kai ma yayi dukhuli da ita ba, abin rikicin ya taso bai tare da matar ba, fatuhallafa ne ba fatukhallafa ba ne, fatuhallafa hiya in halafa zawju, to za a rantsar da ita matar in halafa zawju, idan mijin ya rantse ya ce shi 100,000 ya ce, kuma wakilin ya ce ya ƙi rantsewa, to sai a rantsar da ita cewa ta san cewa 200,000 ne, ba 100,000 da mijin ya faɗi ba. Wa fi ta'alifin zawji lahu inna kala wa garima alfa thani qawlani. To shin miji zai iya rantsar da shi wakili inna kala, idan mijin ya ƙi rantsewa, aka ce to kai miji ka rantse cewa 100,000 ne, sai ya ƙi rantsewa, to zai iya ce ma shi wakilin to shi ya rantse ba 100,000 ya faɗi ba, a 200,000 ya ce. To idan ya halasta haka, wa garimal alfa thaniya, to idan har wakilin ya rantse, to mijin zai biya a 100,000 ta biyu, zai cika sa. To kaulana akwai zantukan guda biyu wajen ya rantsar da shi mijin ya rantsar da wakili idan ya kasa rantsewa shi. To wannan kenan. Wa in lam yadkhul, oke, wancan wa illa din, ɗan mijin a ɗan wakilin ba ta'addanci yayi ba, da gangan yayi ba, ba dalilin cewa ya wuce iyaka ne ko ya kirari. Shi a gurinsa mijin ya ce 2,000 ya ce, shi kuma miji ya ce 1,000, shine waccan mas'ala. To ga mas'alan wa in lam yadkhul, to idan bai kai mijin yayi dukhuli da matar ba, ka samu wannan sabanin, waradiya ahaduhuma lazima al-akhar, to sai ɗaya daga cikin su ya yadda kafin a tare, aka ce to ai kai 100,000 ka turo, ya ce to ai dama haka na ce sadakin, ce a wakilin ka 200,000 ya ce, sai ce to ba komai, ba matsala, sai ce shikenan, sai ya cika mata. Ko kuma sai ta ce a to shikenan, 100,000 ne dama, ba 200 ka hanyar da faɗi ba, to na yadda a hakan, to shikenan. Shine wa in lam yadkhul, in bai kai ma yayi dukhuli ba, wa radiya ahaduhuma, ɗaya daga cikin su ma'auratan ya yadda, laziman akhar. La in iltazama al-wakil alfa, badda inda shi wakilin ya lizumta ma kanshi alfu din. To idan shi wakilin shi ne ya ce, shi ma'auracin ya ce 100,000, shi kuma wakilin ya ce shi ya ƙara ma kanshi 100,000, to shi kenan, ko ta yadda wakili zai cika, tun da shi ɗaukar ma kansa ya ce zai ƙara sai ya bayar. Wali kullin taliful akhar fi ma yufidu iqraru in lam taqum bayyinatu. To kowanne daga cikin ma'aurata zai iya rantsar da ɗan uwansa a abin da ikirarinsa ke hukuntawa ko ke fa'idantarwa in babu bayyana, in babu shaida da hujja akan abin da musamman shi miji ya da'awa. Idan aka samu saɓani akan sadaki, kamar saɓani a gwargwadon su kenan, Shi ya ce 100,000 ne, ita ce kuma 200,000 aka ambata. To babu kuma shi miji bai da shaidun cewa 100,000 ya ce a bayar, babu hujja, ba dalili. To kowane zai iya rantsar da ɗaya akan abin da yake ikirari. Sannan ko a ce mijin, to shikenan, ka rantsa 100,000 ne. Idan ya rantse shi ta sai a ce to ko ke ke da haka ko kuma a warware aure. Ko kuma in ita matan ta rantsa cewa 200,000 ne, sai a ce to kai miji ko ka biya 200,000 ko a warware aure. To haka za a rantse. To karatun da ya yi tsawo ba, to mu bar shi haka, sai mu tashi wala turad in ittahamahu. Allah ka amfani da mu. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Alaikum assalam. Na'am.
Kai mana bayani a shari'a. Ana ɗaukar sadaki da kuɗi da wata kaddara. Kamar muna al'adar mu muna yin lefe. Shi ma duk ka ce ya shiga.
Da ya shiga babin sadaki ba.
To kamar misali mu ɗauki yanayin al'adar mu tana. Muna yin sadaki, muna yi ba da sai waɗansu a yanzu.